Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Ya za a yi a gina masallaci, ya za a yi a yi ibada, wa atawu zakata. La yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay. San ‘yan uwana masu hidindimu a kasuwa su riƙe wannan zikirin, zai amfane su ƙwarai da gaske. Kasuwanci sana'a ce mai albarka. Ubangiji da kansa ya mata izini, ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ya halatta siye da siyarwa, amma fa ya haramta riba. Wajibi ne ga dukkan ɗan kasuwan da yake so ya zauna lafiya. Kasuwanci iri-iri ne, ba ribar da za ka samu za ka rinka kallo ba. Shin kasuwancin da kake yi ko za ka yi yana cikin ɓangaren na halal? Domin ba girin-girin ba ta yi mai ba farkon ba ƙarshen. In baya cikin na halal, ka haƙura da shi, ko me za a samu.
In yana ɓangaren riba ko haram, to ka nisance shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce duk wanda yake cin riba yana yaƙi ne da Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulih. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku guji riba. In kuka ƙi, to ana shelanta muku yaƙi da Allah da manzan Allah. Wa zai iya wannan yaƙin? Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce riban nan da kuke jin ana faɗarta tana da aji aji munana guda 70 da ‘yan kai. Ajin ƙarshe wanda ya fi kowanne ƙaranta muninsa shine kamar mutum ya kwanta da uwarsa wacce ta haife shi. Shine mafi ƙanƙantar mummunan zunubin da zaka iya samu na riba. Riba tana lalata dukiya, domin Allah ne da kansa ya alkawari duk dukiyar da riba akwai cikinta sai ya lalata ta. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Alkawarin Allah zai lalata dukiyar da take mu'amala da riba, amma zai haɓaka me dukiyar da ake sadaka a cikinta. Kasuwanci sana'a ce ta annabawa. Duk wanda ya karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san tun yana ɗan ƙarami baffansa Abu Talib yake safara da shi, yake kai shi ƙasar Sham dan ya koyi kasuwanci. Matarsa ta farko kasuwanci ya haɗa su da ita, a sanadiyar kasuwanci ya aure ta. Sanadiyar kasuwanci da amana ta sa ake kiran annabi da al'amin, amintacce. An gwada an gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani abu ne ya fi daɗi kuma ya fi zama halal cikin abin da ɗan adam zai kai bakinsa. Sai ce amalur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Sana'ar hannu da kuma dukkanin cinikayya nagartatta. Da haka lalle in kasuwancinka ya zamo nagartacce, to insha Allah ana sa ran zaka ci halal. Duk mutumin da yake cin halal to yana da tabbacin in yayi ibada Allah zai karɓa. Amma duk mutumin da baya cin halal, sana'arsa ba garanti ba ce, to kar kai tsammanin za ka yi sallah Allah ya karɓa, kar kai tsammanin za ka yi azumi Allah ya karɓa, kar kai tsammanin za ka yi zakka Allah ya karɓa. Bisa ga ka'idar inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Kuma manzo Allah ya gaya mana wani mutum mai himma da ƙwazon ibada, amma matsalarsa sana'arsa ce ba mai kyau ba, sai sa Allah ba ruwansa da shi, yayi ta addu'a ba a saurararsa. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب. Yana da ƙwazo da himmar addu'a, wanda abu ne mai kyau. Amma ina matsalar take ba a karɓa? Mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram fa anna yustajaba la. Azalla ya ce matsalar abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, tufafinsa haram ne, yayi guzarin haram, to ta yaya Allah zai karɓa? Allah ba zai karɓa ba. Da haka mu kula da kyau bayan Allah, mu kyautata nema, mu zama masu himma wajen nema, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama duk lokacin da wata hada-hada ta taso mana ba abin da za a samu ba, halaccin tukuna. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Kada mu ruɗu da son mu samu duniya yanzu yanzu, mu yi tashin kumfan gishirin andar, mu tashi yanzu mu sauka yanzu. Bahaushe ya ce a daɗe ana yi sai gaskiya. To wannan shine yar tsarabar da na zo da ita ta kasuwa.
Ba da lada.
Sai tsarabar da kuma ta shafi kasuwa da ma inda ba kasuwa ba. Cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala muna fuskantar wata mai albarka, shine watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne mai daraja, wata ne mai albarka, shine wata na tara cikin watannin musulunci guda 12. Shine watan da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa don ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shine watan da ake samun daren Lailatul Qadari, dare ɗaya daidai da wata 1000, bal ma ya fi haka, domin Ubangiji ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Shine daren da Allah yake yin bajet na shekara shekara. Ubangiji ya halicci duniya ya gama mata bajet duka, ba wani sabon aiki da Allah zai yi a yau, ya gama komai.
Amma bisa ga hikimarsa da tsarinsa, shekara-shekara kuma yana saukar da ƙaddara ta wannan shekara. Duk wata ƙaddara da ka sani, mai kyau ko mara kyau, shine Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Duk wani al'amari na hikima, idan an ce hikima shine aje abu a inda ya dace, to fiha, a daren Lailatul Qadr ne, yufraqu, muke rarrabe shi. Ubangiji ya ce amran min indina, wannan al'amari ne namu, inna kunna mursilin, mu ke aiko yan aiki. Malamai sukan ce duk wani abu da zai faru a wannan shekara mai zuwa, a daren Lailatul Qadr Allah yake sanar da mala'ikun da ya wakilta wajen aiki. Akwai mala'ikan da aka wakilta da azurta bayi, shine dan aiken. To a wannan dare ne Allah yake bashi listin wanda za su yi arziki a shekarar da za ta zo, wanda za su fita daga talauci. Akwai mala'ikan da yake kula da talauta mutane, Allah ya wakilta shi da haka. To da haka shi ma a wannan dare Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi listin waɗanda za su gamu da karaya arziki a shekara mai zuwa. Allah kar ka sa mu cikin su. Akwai mala'ikan da ke kula da mahaifar mata. Duk macen da aka sadu da ita, mani ya shiga mahaifarta, to akwai mala'ikan da Allah ya wakilta ya kula da wannan mahaifar da maniyin. To shi ma wannan mala'ika a wannan dare Allah yake ba shi list ɗin adadin matan da za su haihu a duniya. Akwai mala'ikan da ke karɓar rai, za a ba shi list ɗin wanda za su mutu. Akwai mala'ikan da ke kula da saukar ruwan sama, za a ba shi list ɗin adadin ruwan da ake so ya sauka, da wanda zai amfana da wanda zai bukwatami ya tafi. To kaga kenan wannan dare ya nuna maka ba dare ba ne na wasa, kuma a wannan wata mai albarka ake samun sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk lokacin da watan Ramadana ya tunkaro, yakan yi wa sahabbai huɗuba da faɗakarwa ta musamman dan a daɗa shiryawa, a daɗa kintsawa. A hadisin Ubada ibn Samit, Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce: "Atakum shahru Ramadan." Ku jama'a ku sani ga watan Ramadana nan ya tunkaro. Iftarada Allahu alaikum siyamahu, Allah ya farlanta muku yin azumin sa, wajibi ne. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu fihi abwabul jinan, ana buɗe ƙofofin aljanna a cikin sa, wanda wannan ya nuna maka ƙofofin aljanna kafin haka a rufe suke. Cewa ana buɗewa ya nuna ana son a shiga, domin duk inda ka ji an ce an buɗe ƙofa, to me ake so? A shiga. Sannan manzo Allah ya ce wa tughlaqu fihi abwabul jahim, kuma ana rufe ƙofofin wutar jahannama a watan Ramadan. To kaga shi kuma yana nuna ba a san a shiga. Kuma wannan ya nuna maka da aljanna da wuta duk suna da ƙofa. Sannan ƙofofin wuta in ba a watan Ramadana ba a buɗe suke, domin duk abin da kaji an ce an kulle, to da a yaya yake? A rufe yake. In a rufe yake ba a sake rufewa. Haka wannan ya nuna maka ƙofofin aljanna kafin watan Ramadana su kuma a kulle suke. Shi yasa ma aka ce ana buɗewa. Duk abin da kaji an ce an buɗe, to da a rufe yake. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan ce ana rufe, ana ɗaure kangararrun aljanu, sawa'an na mutane da kuma na aljanu, ma'ana shedanu. Za ku ga sau da dama idan watan Ramadana ya zo, gidajen laifuffuka suna rufewa. Ba na mantawa a shekarar 1996, kun ban manta ba, lokacin nima ina zuwa kasuwar Sangana. A lokacin akwai wani gida can da nake tambaya yanzu ko yana nan, ana ce da shi Moli, gidan rawa ne, wani kwara ne. In mun tashi daga makaranta za mu koma gida, muna ganin sa a ƙofar gida, shi yake karɓar kuɗi mutane suna shiga. To wannan kwara duk lokacin azumi yayi, shi da kansa rufewa yake, ba a yi, wallahi ba a yi. Yake ta wucewa kaga baya nan. Ina kyautar san kila ba musulmi ba ne, ta yi ko musulmi ne, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana daure al shedanu. Wannan mu mun gani da idan mu inda ake daure shedanu. Idan ka je wata jiha daga cikin jihohin Arewa maso gabashin Najeriya, akwai wata kalma da suke faɗa, shedanu kangararru ɗan duniya suke faɗa ta in wata Ramadan ya zo, sai su ce ai an ɗaure littafi.
Da na je jihar nake tambaya, me ake nufi da an ɗaura littafi? Sai in ji kaza kaza, ce an ɗaura littafi, me ake nufi? Wai an daina sabo, sai bayan sallah za a kwanci. Na ce to ina ma wannan littafin ba zai kwanci ba an ɗaure shi. Za ka ga wani mutum ba ruwansa da wani mai wa'azi, ba wanda ya masa nasiha, amma da Ramadana ya zo da kansa sai ya tattara ya daina shedanci. Wannan ya nuna maka shedan ne kuma an ɗaure shi ne. Me hikimar ɗaure shedanu? Me hikimar buɗe ƙofar aljanna? Me hikimar rufe ƙofar wuta? Allah yana so ya yi bayansa rahama. Allah yana so ya ji kan bayi. To kawo abin da ake so a baka ba tare da ka isa ba, kuma abin nan kana buƙatar sa, ya kamata ka mai da hankali wajen karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kuma wa yunadi munadin, akwai mala'ikan da Allah yake saukar da shi zuwa ga wannan duniya yana shela. Inda za a buɗe mana kunnuwanmu duk in yi magana za mu ji. To amma matsalar shine in muka ji maganar mala'ika to fa hankali ba zai kwanta ba. Yanzu ba mala'ika ba, da daddare kawai wani ya kuya a bayan ƙofar gidanka, babu wuta, cikin duhu, ya kama sunanka ya kira, firgita za ka yi ka ruga a wuri. To tunda Allah ya san jin maganar mala'ika gare mu a yanzu ba za ta yi mana daɗi ba, to sai Allah yake gaya mana saƙon ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda mala'ikan ne yake kira yake cewa ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Ya kai mai son yin aikin alheri, yi sauri, yi sauri. Ya kai wanda yake nufin yin sharri, janye jikinka, janye jikinka. Ba lokacin sharri ba ne, lokacin alkhairi ne. Sannan manzo Allah ya ce walillahi utaqa wa dhalika fi kulli laila. Allah yana yanta bayi daga wuta zuwa aljanna, wannan kan tun daga daren farko na Ramadan har daren ƙarshe. Akwai mutanen da da yawa inda ba su riski watan Ramadana ba suka mutu, ‘yan wuta za su mutu. Amma riskarsu Ramadana sai Allah ya ji kansu, in sun yi wani aikin na alkhairi sai ya canja su. Watan Ramadana ba ƙaramin alkhairi ba ne ya ‘yan uwa, mutum Allah ya masa arzikin riskarsa, ya masa arzikin ibada a cikinsa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai waɗansu abokai mutane guda biyu. Sai ɗayansu ya yi shahada a wajen yaƙi. Shikenan sai ake tai masa murna, shi kuma ɗayan yanzu sai ya dawo shi kaɗai ba abokin, sai ake tausaya masa. Ana nan ana nan sai Ramadana ya kewayo. Bayan an yi azumin watan Ramadana sai shi wanda bai yi shahada ba shi ma kuma sai ya mutu, amma shi kuma ba mutuwar shahada ya ba. Sai aka yi mafarki da na biyun wanda ya mutu, aka gan shi a aljanna, aljanna ma ta fita shi wancan wanda ya mutuwar shahada. To shine wanda ya mafarki ya zo yake gaya wa Annabi, ya ce na ga abin mamaki, wane ya yi mutuwar shahada, wane kuma ba mutuwar shahada ya ba, amma na ga a mafarki dukkansu sun shiga aljanna sai dai wancan ya fi wancan. Sai manzo Allah ya ce kwantar da hankalinka, ai ya riski Ramadana. Da haka Allah ya sa ka riski Ramadana dama ce ba karama ba, sai ka kere da yawan mutanen da suka riga ka mutuwa, suka fi ka nagarta, la'alla ma suka yi mutuwar shahada, amma sakamakon kai ka riski watan Ramadana ka yi amfani da damar ka wajen ibada, sai Allah ya ɗaukaka darajar ka sama da tasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu abubuwa da yawa wanda za mu amfana da su a wannan wata mai albarka na ibada. Kada mu yadda mu biye wa son zuciya da ruɗin ƙwaƙwalwa, waɗansu bayi ‘yan uwanmu su rinka shar'anta mana abin da suke so a zuciyarsu. Akwai da yawa mutanen da ake ba su wurididduka na salloli, ka je kai sallah kaza, qul huwallahu kaza, Fatiha kaza, a ja lazumi kaza. Wannan ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai ce haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana da imani da Allah da neman ladan Allah, matsala to fa ayyukan ka ba karɓaɓɓu ba ne ba. Domin sharaɗin farko na karɓar aiki shine ka zama mai mumini, sannan kuma ya zama kayi aikin nan da ikhlasi. Duk wani abu da ake yi na taron jama'a, duk lokacin da za ka yi shi ka hararo niyya.
Ka kallo Allah, sawa'an sadaka ce, domin mutane suna yawan sadaka a cikin wannan wata, kuma alhamdulillah sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da yawan kyauta, amma in Ramadan ya zo to kyautarsa ninninkawa take. To kar ka yadda kai gasa da wani wajen kyauta, ba ruwanka da shi. Kowa ya iya allansa ya wanke. Yana daga cikin hanyar da ake cin ribar kyauta ɓoye ta. Wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. In kun yi sadaka a bayyane madalla, amma da za ku ɓoye ku ba mabukata ya fi muku alkhairi, ba zai taɓa ikhlasin ku ba. Wani sadakarsa ta fi ƙarfin shi ya raba da kansa, yana da buƙatar mataimaka da za su taimaka masa wajen rabawa. To amma tare da haka ce da su su ɓoye, kar su faɗi kowaye, shi Allah ya sani. Akwai ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira da Aliyu Zainul Abidin. Jika ne na Sayyidina Ali, daga cikin 'ya'yan Sayyidina Al-Husayn. Attajiri ne, ya tashi da wadata, yana da kuɗi sosai, yana ciyar da mutane da yawa a unguwarsa ba wanda ya sani. Duk yadda aka yi a gano shi yake raba abincin an kasa ganowa, sai da ya mutu aka sani. Ta yaya aka gane? Da aka zo yi masa wankan gawa sai aka ga kafaɗarsa da tabo irin na dako na ɗaukar kayan wahala. Kun san su a kafaɗa suke ɗaukar kaya a madadin aka. To waɗanda suka zo yi masa wankan gawa da suka gani, su dai ba su ce komai ba, saboda idan ka ga abu wajen wanke gawa ba a faɗa, shiru ake yi. To kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu da mutuwarsa, sai talakawa suka daina ganin abincin da suke gani. To daga nan ne sai tsaye gungumi ya fara tasowa, a'a to ko dai wane ne yake kawo abincin nan, tun da ya mutu ba mu sake gani ba. To daga nan ne su masu wankan gawa suka faɗa, suka ce ai kuwa biri ya kama da mutum, da ya mutu muka zo yi masa wanka mun ga wani tabo a bayansa wanda bai kamata a ce yana da wannan tabon ba. To daga nan ne aka tambayi matansa, ko kun san yana da wata ɗabi'a, yana wani aikin wahala? Suka ce a'a, mu dai mun sani. Sharaɗinsa ne ma in zai auri mace sai ya ce mata to in ukun dare ya yi sai ki haƙuri, ina bacewa, ba na dawowa sai bayan asuba, kin yadda? Eh, shikenan. To yadda yake in dare yayi duk ma'aikatansa suka ga mai masa aiki, aka kawo masa mukullan su to ɗinsa. Idan ukun dare yayi misali, sai ya sallami matansa daga ɓangarensa, sai je ya sa kayan yan dako, sai je ya buɗe suto ɗinsa, shine ɗaukar jakar abinci da garwan mai, sai ya bi duk unguwarsa ya ajiye wa kowa a ƙofar gida. Talakawa tun suna tambaya, in wannan ya fito ya ce an aje mun, ko kai ka aiko a aje kaya ne, ko gidanka za zai ce ni ma na gani, ni ma na gani, har suka daina tambaya. Sai da ya mutu Allah ya nuna. To a ka'idar Allah, in kana abu ko mai kyau ko mara kyau, ko ka bayyanar ko kar ka bayyanar, akwai ranar da Allah zai bayyana. To amma babban abin da ake so mutum ya wa kansa gata shine wannan ikhlasin, wannan ikhlasin, yin abu dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, balillaha fa'budhu mukhlisan lahu din. Haka Allah abin da yake so shine ayi abu dan shi, kar ayi dan waninsa. Da haka duk wanda zai yi wani abu a Ramadana ya zama niyyarsa tana biyo baya, niyyarsa tana abokantakarsa. Sallah za a je masallaci a tare, kada abin ya zamo al'ada, kada abin ya zamo biki. A'a, Allah ake bautawa. Wane ya ganka, wane kai ya ganka, wane ya san kayi, wane kar ya san kayi, ba ruwanka da shi. Wata rana an je jihadi, mutane sun yi ƙoƙari a wajen jihadi, wasu ma sun yi shahada. Sai aka zo ake ba Sayyidina Umar labari, ai wane ma yayi ƙoƙari yayi shahada, ai wane ma yayi ƙoƙari. Mai ba da labarin sai ya ce wa Umar, akwai wane ma yayi ƙoƙari amma baka san shi ba. Sai Umar ya ce to ina ruwan in san shi ko ka in san shi? In Allah ya san shi, kar Umar ya san shi. Haka in Allah ya san kai, kada kowa ya san kai. Saboda in ba mu yi wasa ba, wallahi za mu yi wahalar ibadar mu, mu kashe kuɗin mu, amma mu yi asarar banza. Domin manzo Allah ya ce inna Allah la yaqbalu amalan illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhuhu. Allah baya karɓa kowane irin aiki sai wanda aka yi dan shi aka nemi yardarsa. To da haka mu kiyaye wannan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yawan karatun Alqur'ani a watan Ramadan, kamar yadda na gaya mana watan Qur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah da kansa ya ware shi ya saukar da Qur'ani, dan haka ya nuna mana cewa watan na Qur'ani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama in watan Ramadan ya zo suna karatun Qur'ani da mala'ika Jibrilu kullun dare. Imamu Shafi ya ce kullun sauka suke yi, kullun. Da haka annabi yana yin sauka 30 a kowane watan Ramadan. A shekarar da zai bar duniya duk dare sauka biyu suka yi da Jibrilu. Da haka a shekarar sauka 60 aka yi. Wannan yasa zaka ga dukkan sahabbai da tabi'ai suna bawa watan Ramadana kulawa ta musamman game da sha'anin Alqur'ani. Imamu Qatada Ibnu Da'ama As-Sadusi yakan daina dukkan wani karatu in Ramadana ya zo ya koma na Qur'ani. Imamu Malik dan Anas yakan daina dukkan wani karatu idan Ramadana ya zo ya koma na Alqur'ani. To haka magabata na ƙwarai suke, sawa'an karatu na tilawa, sawa'an tafsiri da sauransu. Dan haka kai ma lallai ka ware wa watan Ramadana wani kaso na lokacin ka dangane da Qur'ani, sawa'an a kasuwarka kake, a kafin a fito daga kasuwa ne, a fito daga gida a zo kasuwa ne, a sawa'an an tashi daga kasuwan ne an tafi gida, lallai ya zama kana da wani wurin Alqur'ani dan ka mori wata. Kuma yana daga cikin abin da ya kamata 'yan kasuwa su kula da kyau, wata hikimar Allah, kasuwanci yana garawa a Ramadan kowane iri, kuma ba iya Najeriya ba ne, duk duniya ne. Allah yana motsa kasuwanci a Ramadan. In abinci kake sayarwa, kayan abinci suna motsawa. In tufafi ne, tufafi yana motsawa. An gane ko? To amma ku sani fa akwai wata hikima ta Allah, yana motsa ma duniyar ka kuma lahira tana motsi. Idan ka ruɗu da motsin duniya ka ƙyala na lahira, to ka yi asara. Yanzu wani ɗan hada-hadar abinci ne, da haka kasuwar kanta ita kanta a lokacin Ramadana lokacin ta yi maka kaɗan. Wani da za a ce a rinka kwana a kasuwa inda da tsaro, wallahi ko kwana ake kwanan ba zai ishe shi ba. To amma duk da haka ya ɗan uwa, kamar yadda na gaya mana tun a farko, ana bikin duniya ake na kiyama. Lallai lallai kar kai asara lissafa kuɗi, hada-hada siye da siyarwa, sabuwar oda za ta shigo, kaya za su iso, wannan ya mantar da kai yin abin da ya kamata, musamman na karatun Alkur'ani, musamman na istighfari, musamman na hailala, musamman na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kai dan dako ne, kana dakonka, kana ɗauke da kayanka, a madadin kai ta numfashi, rinka haɗawa da zikiri, rinka haɗawa da istighfari. Da haka ake moran lokaci. Abdullahi dan Amr dan As ce na lura da Annabi yana zaune a waje, hira fa muke yi, amma sai istighfari sama da 100. Da an yi magana, an yi magana, an yi shiru, sai ce astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. To haka ya kamata. Wata rana Imam Ahmad ya yi tafiya, ya je wani ƙasa. Da ya je garin sai ya shiga cikin dare, ba wanda ya san shi, sai ya rasa inda zai sauka, sai ya tafi wani masallaci. A gefen masallacin sai ya ga wani mutum yana sana'ar gurasa, da haka da daddare yana ta kwaɓa fulawar gurasarsa. To amma dabarar da mutumin ya yi, duk lokacin da ya numfasa zai buga fulawa sai ce subhanallahi wa bihamdi. Imam Ahmad da ya je sai ya ce masa, da Allah malam, ni baƙo ne, ina neman makwanci. Sai ce to bawan Allah, gashin zaka iya kwana a wannan ɗan shagon nawa. Irin shago ne aka yi masa a gefen masallaci don ya rinka kula da masallacin. Imam Ahmad ya shiga ya zauna, har ya kwanta kamar ya yi bacci, sai ya lura wannan mutumin duk motsi yana sana'a ƙarfi, amma zikiri yake yi. Kun san mutanen ƙwarai ba sa ganin abu na amfani na fa'ida su bashi. Sai Imam Ahmad yake tambaye, sai ce bawan Allah, duk tsawon rayuwarka haka kake yi? Ya ce haka nake. Shekara nawa kai wannan kana wannan sana'ar? Ya gaya masa. Sai ce to a ka'idar Allah ba ka riƙe ambatan Allah, Allah ya baka. Wannan zikirin da kake yi, me ka kula da cewa Allah ya ne maka a sakamakonsa? Sai ce wallahi a sakamakon wannan zikirin abin da na lura, ban taɓa addu'a Allah bai karɓa ba. Sai ce amma yanzu akwai wata addu'a ƙwaya ɗaya, ita ta zame mun alaƙaƙai, ita Allah bai karɓa mun ba, ita kawai nake jira. Sai ce to mece ce wannan addu'a? Sai ce ina ta roƙon Allah ya nuna min Ahmad dan Hanbali kafin mutu. Shi Ga Ahmadu dan Hanbalin an kawo masa shi cikin sauƙi. To da haka duk lokacin da kake cikin wata hidima, to ko da ta duniya ce, ka haɗa ta da ta lahira, za su haɗu. Da haka lokacin da muke ibadar azumi, iyayenmu mata na gida wanda suke ta hidimar girke-girke da dafe-dafe, ibada ce ita ma, amma kar su shagaltu da iya ita kaɗai. Surfe kike yi, niƙa kike yi, daka kike, wanke-wanke kike, rinka haɗawa da astaghfirullah, rinka haɗawa da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin har zuwa ƙarshe, rinka haɗawa da subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ina ƴan uwa teloli masu ɗinki, kuma kar ku shagala da sana'ar ku ta ɗinki. Lokaci ne da sana'ar take motsawa, take garawa. Mutane suna can suna sallar dare, ku kuna ɗinka musu kaya. An sha ku masalla ta ɗan Sakkwato, in dai a haka za a tafi, to wallahi an sha ku masalla. Amma lallai zuwa za ka yi, Allah Maɗaukakin sarki Ubangiji ne mai rahama, bai ce ba duka sai ka raya daranka. Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Wani sai goman ƙarshe ta zo sai ya fara karɓan express. Yanzu waye zai zo ya ninka kuɗi ya samu ɗinki? To kaga kayi asara. Duk abin da ka samu, in dai a iya nan ka tsaya, to kayi asara. Wani zai samu ninkin ba ninkin abin da ka samu kuma bai yi asarar lokacinsa ba. Da haka wannan lokaci lokaci ne na gara basa, lokaci ne na alkhairi. Yana daga cikin ibadar da ake yawan so mutum ya yi ta a wannan wata shine ibadar sadaka, kyauta, ci da mai azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman falahu mithlu ajri. Duk wanda ya ba mai azumi abin buɗe baki ya ci ya sha ruwa, za a ba shi irin ladan mai azumin. To a nan ne za ku lura da kyau, akwai mawadata masu dabara yadda suke sai sun nemi mutumin ƙwarai mai himmar karatun Qur'ani. Ko a kasuwa ne zaka ga akwai wanda zai zo masallaci tun lokacin sallah bai ba, a watan Ramadana ya buɗe Qur'ani ya ta karatu. Ba ta aka yi duk wanda ka bawa sadaka ba ta karɓu ba, amma bawa irin waɗannan riba ce. Duk abin da ya fi a wannan wunin na Ramadana, in ka bashi abin buɗe baki ya ci, duk za a baka, kuma ba nasa aka taɓa masa ba. Shi yasa waɗanda suke zuwa ƙasashe da aka ci gaba ta fuskar addini, musamman ƙasa mai tsarki, za su ba ku labari. Mutum zai zo ya baka dabinan shan ruwa, ya haɗa maka da ambulan ɗin kuɗi, ya nema maka magiya, dan Allah in an sha ruwa ka fara shan ruwa da dabino na da magiya. Saboda me? Saboda shi ya hango wannan ladan da manzo Allah ya faɗa. Duk abin da mai azumi yake a ranar, in ka ba shi abin buɗe baki ya sha, sai Allah ya baka duk ladansa. Shi yasa malamai suka ce idan kana da dabara kuma Allah ya hore maka, a wuni ɗaya zaka iya azumi 100, wanda ba a yi, amma kai zaka iya samun ladan haka. Azumi ibada ce mai kuntataccen lokaci, ba kamar sallah ba. Kaga sallar azahar, a lokacin azahar zaka iya yin azahar irin ta guda nawa? Da yawa. A lokacin azahar kan azahar lokacin ta fita, zaka iya zar sallah mai raka'a huɗu huɗu 20. Amma shi ku azumi one bottle ne for one man. Wani garanjiya so ruwa, one bottle for one man. A wuni ɗaya duk ƙwazonka na azumi baka isa kai azumi biyu ba, sai dai kai nawa? Ɗaya. To amma Allah ya san akwai mutane masu himma, masu ƙwazo, masu neman alkhairi. To irin wannan idan ka tara mutum 10 kana ci da su duk wuni, kana azumi 10, in an haɗa da naka 11. Shi yasa na ga wannan abin a ƙasar Sudan. A Sudan idan lokacin azumi ya yi, mawadata sukan tura da motoci jami'o'i na baƙi. Wani ya ce ya ɗauki nauyin mutum 100 har a gama azumi a gidansa za su rinka cin abinci. Kuma fa abinci mai sunan abinci, abinci mai sunan abinci. Wani kaji ya ce ya ɗauki nauyin mutum 200, wani ya ce ya ɗauki nauyin mutum 50. To da haka kar mi sakaci. Sau da dama idan ana magana ta kyauta ko sadaka ko ciyar da mai azumi, talakawa tunaninsu yakan kulle, sai su ɗauka da su Alhaji wani ake. A'a, wannan ko shakka babu talaucin tunani ne. Kar ka yadda ka zama talaucin talakan abin hannu kuma talakan zuciya kuma talakan tunani. A'a, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai talakawan abin hannu, ba su da kuɗi, amma zuciyarsu bata mutu ba, zuciyarsu bata talauta ba. Ƙara suke.
Kai wa annabi ta masu kuɗin su, zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada. Idan wancan an ce zai ciyar da mutum 100, kai bai yasa ba za ka iya ciyar da mutum ɗaya ba? Idan wancan zai iya ba da kaza ɗaya, kai me yasa ba za ka ba da dabino ƙwaya ɗaya ba? Kai wanda ba zai iya ba da dabino ɗaya ba ma fa an ce ko rabi ka bayar. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Kuma shi Allah al'amarinsa, wani sai ya ba da kaza, wani ya ba da dabino, ya karɓi dabino ya ƙi karɓar kaza in ba a yi dan shi ba. To ya kamata talakawa mu kula da wannan. Talakawan ƙasashe da yawa sun mana nisa, mu na Najeriya an bar mu a baya. Mu dai mun iya Allah ya baku mu samu, Allah ya baka ka bani, saboda tsabar mutuwar zuciya, a madadin Allah ya ba mu.
Ba da lada.
Manzo Allah ya gaya mana al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Da haka talakawan sahabbai suka ce wa annabi, masu kuɗin mu sun wuce mu da lada, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna azumi irin namu, suna sallah irin tamu, amma suna sadaka, mu ba mu da abin sadaka. Sai manzo Allah ya ce kuma kuna da shi. Ku rinka lura da kyau, in Alhaji wane ya ba da bandirin ₦100 ko naira dubu dubu, kai kuma yi tasbihi 1000, ka kamo shi. In ya ba da bandir shadda kaza, kai kuma yi tahalili kaza, ka kamo shi, ko ma ka wuce shi. Su ma masu kuɗin kuma sai suka ji da haka, in sun fito da bandirin kuɗin sun bayar, kuma sai su yi salatin. Talakawa duk da haka ba su haƙura ba, suka sake dawo wajen annabi, suka ce sun ji abin da ka faɗa, su ma suna yi. Sai manzo Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Almuhim, yan uwana talakawa, kar mu yadda a bar mu a baya, wallahi kar mu yadda a bar mu a baya. Alhazawan gari su yi sadaka, su yi zakka, su je haji, su raba geran azumi, kuma ka ce za ku je ku shiga aljanna tare. Anya, duk wanda ya riga ka kwanciya zai riga ka tashi, duk wanda ya fi ka ci zai fi ka koshi. Da haka mu kiyaye. Na ga wani abu a ƙasar Sudan mai kyau. Mutanen Sudan rayuwarsu kusan irin tamu ce, zaka ga garuruwansu su ma a bakin hanya yake. Yanzu idan ka tashi daga Kano nan zaka tafi Kaduna, ai zaka yi ta tarar da garuruwa a bakin hanya, Kura ce, Imawa, Daka Tsalle, kaza kaza. To yadda mutanen Sudan suke yi, idan ana azumi, in lokacin buɗe baki ya kusa, duk mutanen gari gaba ɗaya kowa zai kawo abincinsa bakin hanya, sai a samu samari su kuma sai su gicciye itace, sai su tara hanya. Duk mutanen da suka biyo wannan titin, wallahi in dai magariba ta yi muku a wannan garin, sai kun sha ruwa a garin, ba za su ba ku ba. Wata dabara ce ta su ba da sadaka ta ƙarfin tsiya, dan dai su ma su je su shiga aljanna. Amma yanzu a Najeriya ne kana tafiya, musamman ka bi wata hanyar da ba sai na faɗa ba, da magariba ka ga itace, sai sallan da
Ba da lada.
Da haka ya kamata dai mu motsa. Yana daga cikin abin da ake amfanuwa da shi a wannan wata mai albarka, yawan sallolin nafila. To amma shedan yana mana wata tsiya. Mutane sun san cewa watan Ramadana wata ne na sallolin dare. To wani takama da zai zo sallar dare sai ya watsar da sallar farilla. Wani sai a raba dare ana sallah da shi, amma kuma ba zai samu ta asuba ba. To ka gane ya dan uwa, ita farilla ita ce asalin abin da Allah yake buƙata daga wajenmu, ita wai wajabta mana. Idan yau da mutum zai mutu bai taɓa nafila ba, in dai ya tsara farilla zai shiga aljanna insha Allah. A hadisin Muslim, hadisin Sufyan ibn Abdullah, ya zo ya ce ya Rasulullah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'a, adkhulu al-janna? Qala na'am. Yace ya ma'aikin Allah, ni dai zan yi sallar farilla, ba ruwana da nafila, zan yi azumin farilla, ba ruwana da nafila, duk abin da yake na dole ni shi zan yi, ba zan ƙara ba, zan shiga aljanna? Annabi ya ce za ka shiga. Manzo Allah ya ce a lahira idan kaga ana binciken nafilan mutum, to farillarsa ce ta samu matsala. In farilla ta cika ba a ta nafila, kamar safaya taya ce. In tayar mota lafiyar ta kalau, dukkan safaya ba a buƙatar ta. To ba ma fatan a ranar lahira ma a binciki nafilan mu. Tun daga farilla fatan mu Allah ya sa ya ce a ce ku wuce kun gama. A hadisi kudusi Ubangiji ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai taɓa samun kusanci zuwa gare ni ba da wani abu sama da farillan da na dora masa. Da haka ya dan uwa, idan watan Ramadana ya zo, farkon abin da ya fi kamata ya ko ya waje baka kula da shi shine farillai. Farillai.
Sallar asuba, azhar, la'asar, magriba, isha a jam'i akan lokaci. Wallahi duk mutumin da ya samu sallah cikakkiya a watan Ramadana ta farilla a jam'i akan lokaci, na rantse muku da Allah, bayan Ramadana zai ba da labarin ya zama, ya zama. Ka gwada dan Allah, ko goman farko ka ce na yi alkawari goman nan bari in gwada, ba zan kuskure wa sallah ko ɗaya ba a jam'i akan lokaci. Yanzu kar ka ce dole sai a sahun farko, a'a, ko a sahu na biyu ne, ko a na uku kai, ko a na ƙarshe ne, amma dai kada ka mutu salakar ta wuce ka goman farko ka gwada. Wallahi in aka cika goman sai ka ji yadda jikinka ma sai ya canja, rayuwarka sai ta canja, komai naka sai ka ji ya zama daban. To daga nan sai ka ƙare wa kanka tarbiyya, sai ka ce to yanzu kuma an shigo goman tsakiya, to yanzu kuma ba zan wuce sahu na biyu ba. Yanzu ba wai in riski sallah akan lokaci ko in riske ta a jam'i ba, a'a, a kuma sahu na biyu zan rinƙa yi. Nan ma a ƙetare a kai 15. In ka ci wannan jarabawar a 15, za ka ga gaba da za ka sake samu a rayuwarka. Duk wata buƙata da kasa a gaba kana roƙo, wallahi za ka ba da labari. Idan aka zo 15 ka ce to daga yanzu kuma sai sahun farko har azumi ya ƙare. Ba wai kawai in yi sallar farilla akan lokaci ba, ba wai in yi jam'i ba, a'a, a sahun farko ma ba zan ga ƙeyar wani ba sai liman, sai dai a ga ƙeyata. To insha Allah kai wannan ka gama Ramadana, zaka ba wa mutane labari ya ka zama, ya ka ji duniya, yadda kake jinta yanzu haka kake jinta a da. Wallahi komai naka sai ya canja, sai kaga ka zama da daban. To da ka karmi yadda shedan ya zo ya rinka rudan mu, mu yi bacci lokacin farilla, mu yi sakaci lokacin farilla, ai takaman mu za a yi tsayuwar dare da mu. To ba cinya ba kafan baya, bata wa kanka lokaci kake. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyib, kamar da Imam Malik ya kawo a Muwatta, ya ce hatta daren Lailatul Qadr da zaka ga mutane suna dana masa, suna dakon sa, ya ce ba wani abu ba ne ba fa sama da ka kula da farillanka. Yace mu sahabbai da tabi'ai muna ɗaukar duk wanda ya samu sallar isha a jam'i a daren Lailatul Qadr ya gama, ya dace da Lailatul Qadr. Amma ka rasa sallar isha a jam'i, to duk wata tsayuwar dare da za ka yi abin ai maka jaje ne, ka yi asara babba. Da aka karmi yadda shedan yakan biyo mana hanyoyi daban-daban in yana so ya ruɗe mu. Akwai mutumin da shedan yayi yayi ya sa shi shirka ya kasa, to sai ya dawo da kai bid'a. Wani yayi yayi ya sa shi bid'a ya kasa, to sai ya sa shi wasa da farillai, ya nuna maka kyan nafila, ya ƙawata maka ita dan dai ya baran maka da farilla. To da haka mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da za mu kiyaye a lokacin Ramadan shine kula da manya-manyan sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar sunnar gaggawar buɗe baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yazalu an-nasu bi khairin, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra wa akharu as-sahur. Mutane ba za su taɓa gushewa da alheri ba in dai za su rinka buɗe baki da gaggawa, sahur kuma su rinka jinkirtawa. Sannan da yin sahur ɗin kansa, akwai mutanen da za su ce su ba sa sahur, wani ya ce shi ya ci abinci cikin sa ɓaci yake. Ka daure, ibada ce. Shedan ne yake so ya lalata ka, shedan ne yake so ya barar maka da lada. Manzo Allah ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku rinka sahur, a sahur akwai albarka. Abin da baka gane ba shine shi sahur din ba wai abincin ba ne kadai, lokacin ne, lokaci ne mai tsada ga wanda ya san kansa. Ba sai a watan Ramadana ba, ko a wajen Ramadana asuba ba ta yi maka kana bacci in ka san kanka. Domin bayan Allah na ƙwarai, Ubangiji ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kuma ya ce wal mustaghfirina bil ashar shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Manzo Allah ya faɗa idan wannan lokaci ya zo, ƙarshen dare kenan, Allah ne da kansa yake saukowa sama ta ɗaya, saukowar da ta dace da shi, yana shela, yana ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman biyan buƙata in biya masa, ina mai tuba in karɓa masa. Manzo Allah ce Allah ba zai gushe ba yana wannan talla da shela da raba garaɓasa har sai asuba ta yi, daga nan damar ta kubuce. Da haka bayan Allah na ƙwarai ba sa sakaci da wannan lokacin. Da haka da aka ce ai sahur, ba ana nufin dole sai ka tashi ka ci abincin da ka cika cikinka ta yadda cikinka zai lalace ba, ko makwarwar ruwa ɗaya ka sha, ko dabino ƙwaya ɗaya ka ci, amma dai lokacin ya riske ka idan ka a buɗe kana ibada.
In abincin kake ci, kana haɗawa da istighfari, domin ba ibada da ta kai istighfari tsada a wannan lokacin. Da haka mu kiyaye.
Ya ba da lada.
Yana daga cikin ibadoji masu mahimmanci a wannan lokaci yawaita addu'a a kowane lokaci, musamman a lokutan da ake karɓar addu'a na musamman. In suka gifto da Ramadana, to falalar su ƙaruwa take. Bayan kiran sallah, kafin iƙama, lokacin amsa addu'a ne. Cikin sujjada na kowace sallah lokacin amsa addu'a ne. A halin tafiya lokacin amsa addu'a ne. Ƙarshen dare lokacin amsa addu'a ne. A yayin da kake azumi da azuminka a bakinka, in ka yi addu'a za a amsa, wa lissa'imi da'awatun mustajaba, musamman a lokacin shan ruwa, lokacin buɗe baki. To kar mu sakaci da addu'a. Dan Allah ya nuna mana muhimmancin addu'a a watan Ramadan, sai kawo maganar addu'a a ƙarshen ayoyin azumi: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, har zuwa ƙarshe. Yana daga cikin ibadoji masu muhimmanci a lokacin Ramadana shine yin umara ga wanda Allah ya horewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umratun fi Ramadana ka hijjatin ma'i. Duk wanda ya umara a Ramadana kamar aikin haji, kuma aikin hajin tare da ni. Da haka matuƙar kana da dama, kar ka kalli tsadar kujerar. Duk abin da zaka bayar ka je kai ibadar ya fi abin da ka rasa. A ce ka yi aikin haji kamar da annabi, to me ya kai shi? To daman kana tsammanin wannan zai sauƙi? Ai dole ya tsada, ai dole ya tsada. Ai mai kima mai daraja ba a samun sa da ƙaramin farashi. To mu kula da wannan, yayin uwa masu albarka. Abubuwa suna da dama wanda mai azumi ya kamata ya kiyaye, mai azumi ya kamata ya san su, amma lokaci ba zai ba mu damar sai mun ambaci komai ba. Abin da zan tike mana da shi a ƙarshen ƙarshe shine ibadar azumi kamar kowace ibada ce, ibada kuma ba a yin ta da ka. Dolen dole ne ka je ka nemi ilimin ibada. Ba za ka rasa 'yan littattafai da aka rubuta ba akan azumi, 'yan ƙanana ƙanana, ka karanta. Duk abin da ya shige maka duhu game da ibada baka san shi ba, yi maza kai tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci halartar majalisan tafsiri a lokacin Ramadana. Waɗanda Allah ya ba su dama na ɗaukan ɗawainiyar yaɗa tafsirai a gidajen rediyo, ba wai dan 'yan birni ba, dan 'yan ƙauye. Su 'yan ƙauye har yanzu rediyo tana da amfani a wajensu, ba sa zama ba rediyo. Da haka wanda ya samu dama ya ɗau nauyin sa tafsiri dan 'yan ƙauye su ji, su gyara addininsu, ba ƙaramin lada ba ne. Li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiri mutum ɗaya ta sanadiyyarka ya fi a tara maka duk dukiyar duniya. Da haka masu wadata, ko da ba ku kuke karantarwa ba, amma kuna ba da gudunmawar da masu karantarwar taskun ba ta gaza tasu ba. Da haka a yi ƙoƙari a yi haka. Samari ko 'yan zamani wanda ake riƙe da wayoyin hannu da social media, to a kiyaye posting ɗin sharri. Wallahi a kiyaye. Duk wannan garaɓasar da muka faɗa da duk wannan abin da ka sani na azumi, za ka iya yi ka tashi a zero, a tutar babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai daina ƙarya ba, ba zai daina yaɗa ƙarya ba, ba zai daina yaɗa sharri ba, to ba ruwan Allah da yunwarka da kishirwarka. Ina sojojin baka 'yan siyasa, musamman a garin Kano? Ya kamata a kiyaye, a yi hattara, kar a yi asara. Manzo Allah ce rubba sa'imin hazzuhu min siyamihi al-ju' wal atash. Da yawan wani mai azumin bai da riba komai sai yunwa banza da kishirwar wofi. Da haka mu kiyaye, mu kiyaye, kada mu yi abin da zai jawo mana fushin Ubangiji. A madadin mu samu yardarsa, a madadin mu samu kusanci da shi, sai dai mu sake samun nisa ga baransa. A ƙarshe, mutum yana iya wa kansa da kansa hisabi, ya gane Allah ya karɓa aikinsa ko bai karɓa ba. Magabata su ne wa kansu wannan hisabin. Duk lokacin da kaga kayi aikin alkhairi sai ka sake samun dama kai ka sake ci gaba, to alamar Allah ya karɓi na baya. Domin shi Allah a ka'idarsa, in kai abu ya karɓa, yana ƙara maka damar ka sake, yana ƙara maka damar ka sake. Amma in kai bai karɓa ba, to ba za ka sake sha'awar ka sake ba. Shi yasa Sheikh Muhammadu Al-Amin Shanqiti ya ce sau da dama ana gane mutanen da suka yi wa Ramadana shiga kuttun kadangare, ba su ribaci komai a cikinsa ba. Duk wanda ya daina aikin sabo, ana idar da sallah sai ya dawo, ya yi asara.
Yanzu akwai wanda da an ce an yi sallah, farkon abin da za su yi na bikin sallah shi ke nuna maka ba su yi Ramadana ba, ba su mawar komai ba, shiriri ta suka yi. An gama Ramadana da bikin shaye-shaye, an gama Ramadana da bikin fasikanci, an gama Ramadana a bikin sallah an karke da faci da cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Wannan ya nuna an yi asarar banza. Allah madaukakin sarki ka sa mu riski Ramadana da ranmu da lafiyarmu.
Amin.
Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za mu azumce shi.
Amin.
Kuma Allah ka karɓa mana. Allah ka sa muna daga cikin bayin da za a yanta. Allah, wannan ƙasa tamu, Allah ka zaunar mana da ita lafiya.
Amin.
Shugabanni, Allah madaukakin sarki ka ƙara kimsa tausayi a cikin zukatansu. Akwai wani abu da da yawan mutane suna faɗa, ni ma zan shiga cikin rububi in faɗa. A wannan shekara Allah madaukakin sarki ya so mu da alkhairi, ba kowa ya mana ba, Allah ne ya mana. Shine saukar kayan masarufi a lokacin Ramadan. Malamai ba wa'azin da ba su yi ba, amma wa'azin bai yi tasiri ba. To amma yanzu ga Allah ya yi aikinsa. Allah mun gode maka. Ba dan muna fatan waɗansu su kare ba, ba dan muna fatan waɗansu su rasa ba, a'a, amma dai za mu so mu kuma mu ji daɗi, mu ji sauƙi. Kuma kai wanda yanzu kayan abinci suke karyewa kake jin ba daɗi, kayi asara, kai wa kanka adalci mana. Aƙalla shekara 20 baya duk Ramadana in ya zo riba kake ci. To yanzu ba za ka bar talaka su ma a shekara ɗayan nan su ɗan yi dariya ba? Ina ma ni inda ni ne sai kai wata dabara, ka yi zakka buzu ko sadaka buzu. Buzu ne je ɗiban ruwa a rijiya da 'yan sulallansa a aljihunsa na gaba, ba da niyyar sadaka ba, kuma bai ankara ba, yana durƙusawa kawai sai sulalla suka tafi shar, kan su kai ƙasa yake sadaka sadaka. Kada kawai sai ka ɗau niyya. Wannan abu da yake faruwa na karyewar kayan abinci wanda waɗansu ba su so ba, to ina ma su canja niyya su mai da abin sadaka. To Allah, mun yadda da kaddara ka da wannan yanayi da ka kawo. Allah, muna neman ladan ita kanta wannan kaddara a wajenka. Kuma wallahi mu sani Allah yana tausayin masu tausayi ne a cikin bayansa. Waɗanda kuke sama ku tausaya wa na ƙasa, kuma na saman ku sai ji kanku. Ya ƴan uwa masu albarka, mu sanya ibada a cikin mu'amalolinmu, mu sanya neman lada a cikin cinikayyanmu. Idan kai ɗan kasuwa ne kuma kayanka suna daga cikin kayan da ake buƙata a irin wannan lokuta, wallahi ko silai 5 ka rage da niyyar Allah na yi haka ne dan kai, dan in sauƙaƙa wa bayanka, wallahi Allah zai karɓa maka, Allah zai maka albarka. Amma kada idan mu ya rufe duniyar, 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 duniyar nan sai ranar da ka mutu kila za a yi sabon kuɗi. Kuma duniyar nan ka gama duk samun abin da za ka samu a cikinta, idan ka sako riga doguwa guda biyu a jikinka ba sanyi ake ba, sai a ce ka haukace. In ka saka hula biyu a kanka ba sanyi ake ba, sai a ce ka yi ne ka haukace. Inda kana da gida 1000, in dare a nawa za ka kwan? Ɗaya. Gado in ana kawowa daga lahira, ka kawo gado ka sa a wancan ɗakin, ka sa a wancan ɗakin, in dai dare a nawa za ka kwan? Agogo, duk tsadar agogonka. Shekaran jiya na je aski, na game da wani attajiri yana ba da labari a wajen aski, ya ce yana da agogon da ya kai ko miliyan 300 da na, wallahi haka yake faɗa. To kaga wannan agogon duk tsadarsa da zai sa biyu ya zama me? Ashe duniyar kaɗan ce. Ba kwa ganin idan wadata ta yi wadata, in kaga daman ana ta kwalliyar tsimma, ai da saura ko? Ku za ku ba mu labari, in wadata ta yi wadata, mawadata farin kyalle suke koma sa kabari tsakanin makabarta. Da haka dan Allah duniyar nan mu bi ta a sannu, mu bi ta a sannu. Mu sani wannan damar da Allah subhanahu wata'ala yake ba mu ta mi ayyukan alkhairi muke wasa da su. Jiya an ba wasu ba su yi da amfani da su ba, yau suna kuka, yau suna kuka. Wani a shekarar da ta wuce